Turƙashi, Shugaba Mahamadou Issoufou dai yana da hannu a batun tsige Mohamed Bazoum da kuma yi masa juyin mulki. Yanzu haka dai za a iya cewa tsohon jakadan Faransa da ke Nijar ɗin, bayan da aka yi masa korar kare, yana ci gaba da fallasawa da kuma tona asirin abubuwan da ya fahimta a zamansa na Nijar ɗin. Wasu dai daga dama daga cikin magoya bayan Muhammad Bazoum ɗin dama sun zargi irin wannan. Sai dai kuma ana ta juya hankalin mutane ne da cewa shi ma kansa Muhammad Isuhun zarginsa ake, amma dai a wancan lokaci dai an kasa fahimtar abubuwan da ke faruwa. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa tun bayan da ƙasar Faransa ta yi wani taron sirri a asirce, wanda kuma firaministan wato ƙasar ta wato Faransa za a iya cewa wato suka yi wani taron majalisar koli domin dai bincikar al'amarin da ke faruwa a jamhuriyar Nijar. Wato dai za a iya cewa jakadan ƙasar ta Faransa da sojoji suka yi makorar kare, ya zuwa yanzu dai ya fara fallasa abubuwan da ya fahimta a zamansa na jamhuriyar ta Nijar. Wato za a iya cewa dai ta fara tabbata cewa wato ana zargin cewa akwai hannun shugaba Muhammadu Issoufou, wanda kuma babban abokin Muhammad Bazoum ɗin ne, kuma suna tare da Muhammad Bazoum tsawon shekara 30, wanda hakan ke nuni da cewa idan dai hakan ta tabbata, za a iya cewa babu amana a zamantakewar tasu. Yanzu haka dai za a iya cewa abubuwan da ke ci gaba da faruwa da kuma jan hankalin mutane wato ba su wuce ganin cewa wannan rahoto ba da yanzu haka sashen Hausa na BBC ma ya ƙara ruwaito cewa wato Muhammadu Isuhun na da hannu a juyin mulkin da aka yi ma Bazoum. Dama dai da dama na kallon cewa ba lalle ne wannan juyin mulki ya yiwu haka kawai ba da sa hannun sojojin ba tare da wani ɗan siyasa ba. Sojojin dai na Nijar yanzu haka suna bin umarni ne akan abubuwan da ake cewa su yi, kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suka ƙi sakin shugaba Muhammad Bazoum ɗin, kamar yadda Janar Tani Abdurrahmani ya bayyana cewa sakin na Muhammad Bazoum tamkar wato daɓa ma kansu wuƙa ne da kansu. Wannan dai su ne abubuwan da ke faruwa a jamhuriyar ta Nijar da kuma badakalar wannan bincike da majalisar ta ƙasar Faransa ta nuna, ko kuma suka zauna a asirce wajen wato bankaɗowa da kuma tabbatar da dalilin da yasa aka yi wannan juyin mulki wato a jamhuriyar ta Nijar da ya kawo rabuwar diflomasiyya a tsakanin ƙasar ta Faransa da Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka. Sai dai idan kuka duba, wato juyin mulkin jamhuriyar ta Nijar dai ya fi jan hankalin mutane ƙwarai da gaske, domin kuwa za a iya cewa juyin mulki ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a duk ƙasar da aka yi juyin mulki. In dai babu wani abu a ƙasa, akan saki shugaban ya nemi mafaka a wata ƙasa, amma a Nijar an ƙi sakin Bazoum ɗin tare da iyalansa, wanda hakan ke cewa akwai alamar bincike kan lamarin.